Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. Ɗan uwa musulmi, akwai cuta mafi haɗari wadda idan ta samu mutum to za ta sa ya asarar duniyarsa da lahirarsa. Cuta ce da mutum ya wajaba ya tsaya ya ƙeta, kada ya bari ta yi rinjaye a kan zuciyarsa. Yayin da ya bari ta yi rinjaye a kan zuciyarsa, to wannan ya yi asarar duniyarsa da lahirarsa. Duk wani haske da zai haskaka masa ba zai gan shi ba, duk wata gaskiya da za ta wato ƙwanƙwashi kunnuwansa ba zai saurare ta ba. Wannan cuta ba wata bace illa cutar san bin san zuciya. San zuciya, ka riƙa barwa zuciyarka, ka riƙa bawa zuciyarka abin da duk take buƙata, ba tare da tunanin shari'a ba, ba tare da tunanin Allah ba. Abin da ranka yake so shi kawai za ka yi. Duk irin gaskiyar da za ka ji ba za ta shiga kunnenka ba, ballantana ka yi aiki da ita. Wannan cuta ta san zuciya a wurare da dama Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalin al'umma, ya ja hankalin bayansa a kanta, ya gargaɗe su, ya kuma bayyana musu irin cututtukan da take haifarwa a rayuwar bil'adama a duniya da lahira. Cutar san zuciya. Cutar san zuciya cuta ce da take hana mutum ya yi adalci. Yayin da take tare da shi, to ba zai taɓa yin adalci ba a maganarsa ko a aikinsa, ba zai yi adalci ga wasu ba. Allah subhanahu wata'ala ce wala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kada ku kuskura ku bi san zuciyarku ta hana muku adalci. Allah ya bayyana cewa bin san zuciya yana hana ai adalci. Mai bin san zuciya ba zai zama adali a maganarsa ba, ba zai zama adali a aikace ba, ba zai zama adali ga ‘yan uwansa ba. Allah ce kada ku yarda san zuciya ta hana muku yin adalci. Cutar san zuciya cuta ce da yanzu take jefa mutum cikin bata, batan da zai kai shi zuwa ga azabar Allah mai tsanani. Allah subhanahu wata'ala ya gargaɗi Annabi Dawud da Allah ya bashi mulki, ya ce ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ya Dawud, mun sanya ka halifa a bayan ƙasa, fahkum bainan nasi bil haqq, kayi wa mutane hukunci da gaskiya, wala tattabi'il hawa, kakka kuskura ka bi san zuciya, fa yudillaka an sabilillah, zai raba ka da hanyar Allah. Haka Allah ya gaya wa Annabi Dawud alaihi salam, kayi wa mutane hukunci, mutane kowa da kowa, na kusa da na nesa, kai musu hukunci da gaskiya, kada ka bi san zuciya, san zuciya zai batar da kai daga kan hanyar Allah. Allah ce lalle waɗanda suke bacewa su bar hanyar Allah suna da azaba mai tsanani saboda manta ranar hisabi da suka yi a rayuwarsu. Cuta ta san zuciya tana shiga tsakanin mutum da karɓar gaskiya, kai tana hana shi karɓar abin da Allah ya saukar. Alƙur'ani da za a karanta masa hukuncin Allah ba zai yarda da shi ba in dai har akwai son zuciya a zuciyarsa. In dai yana tattare da wannan cuta ta son zuciya, hukuncin Allah ba zai karɓi a wajensa ba. Allah subhanahu wata'ala ce fahkum bainan nas fahkum bainahum bima anzala Allah, kai musu hukunci da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqq, kada ka kuskura ka bi san zuciyarsu ka bar abin da Allah ya sauka ya zo maka daga Allah da gaskiya. Kada ka yadda san zuciya ta wasu ya sa ka bar abin da Allah subhanahu wataala ya saukar maka da shi. A gabe ce wa anihkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka an ba'd ma anzala Allah ilayk. Kai musu hukunci da abin da Allah ya saukar maka, kada ka bi san zuciyarsu, ka kiyaye su sai dan za su fitine ka ka bar wani sashin abin da Allah ya saukar maka. To cutar san zuciya haka take, za ta bar mutum ya yi aiki da hukuncin Allah ba.
Za ta raba shi da hukuncin Allah. Idan son zuciya ya mamaye bayan ƙasa, ya mamaye al'umma, to zai lalata ta kakaf. Son zuciya in dai ya shiga cikin al'umma, ya yi kakatutu a cikinta, to zai lalata wannan al'umma. Allah yana cewa walau ittaba'a al-haqqu ahwa'ahum la fasadat as-samawati wal ardu wa man fihin bal atainahum bi dhikrihim fa hum an dhikrihim mu'ridun. Allah ce da a ce gaskiya za ta daka ta san zuciyarsu, to da sama da ƙasa da waɗanda suke cikinsu duka sai sun lalace. San zuciya baya ba abin da zai bari, san zuciya zai lalata komai, sai dai in bai yaɗu a cikin al'umma ba. Allah ce inda a ce gaskiya za ta daka ta san zuciyarsu, to sama da ƙasa ma za ta lalace da abin da yake cikinsu. San zuciya cuta ce da take hana mai ita amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai zanto mai son zuciya, to ba zai karɓi kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mai za a gaya masa. Allah ce fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Idan kaga sun ki ansa maka, to ka sani san zuciya suke bi. Mutumin da yake tattare da cutar san zuciya ba zai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba zai karɓi sunnarsa ba, ba zai yi koyi da shi ba, ba zai yarda da karantarwarsa ba, saboda san zuciya ya rufe masa zuciyarsa. Haka Allah ya ce in suka ƙi karɓar abin da ka zo musu da shi, to ka sani soye-soyen zukatansu suke bi. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa mai son zuciya ba zai amfana da Alƙur'ani ba, ko da an karanta masa ba zai amfana da shi ba, ba zai amfana da wa'azin da yake cikinsa ba, saboda son zuciyar ya riga ya lulluɓe masa zuciyarsa, ba zai shiga ba. Allah subhanahu wataala yana ba da labarin munafikai da suke halartar majalisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Allah yake cewa wa minhum man yastami'u ilayk, daga cikin su akwai wanda zai zauna ya saurare ka sanda kake karantarwa, sanda kake wa'azi, da shi ake zama a saurari wa'azi. Hatta idza kharaju min indika qalu lil ladzina utul ilma madha qala anifa. Da zarar suka fita daga majalisi sai su riƙa tambayar masu ilimi, wato sahabbai, wai mai maɗazi yake cewa? Ba su ma ji abin da annabi yake faɗa ba, saboda zuciyarsu a rufe take. Zuciyarsu a rufe take. Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya ɗabi'i ya rufe zuciyarsu rub, taba Allahu ala qulubihim, ya rufe zuciyarsu rub, wattaba'u ahwa'ahum, saboda haka suke tabin soye-soyen zukatansu. Mai son zuciya har kullum zai yi ta rayuwa da cikin ɗimuwa da fagamniya da ruɗani. Kowane irin ilimi Allah ya bashi, son zuciya idan ya riga ya mamaye masa zuciyarsa, iliminsa ba zai amfane shi ba, hasken iliminsa ba zai haskaka masa ba. Allah ya ba da labarin wani daga cikin waɗanda Allah ya ba wa ilimi cikin al'ummun da suka gabata, al'ummar Banu Isra'ila, amma da yake ya sa son zuciya a zuciyarsa, Allah subhanahu wata'ala ya tir da shi, ya sifanta shi da kare. Allah ce watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawi. Ka ba su labarin waɗanda wanda muka bashi ilimin ayoyinmu, amma ya janye jikinsa gaba ɗaya daga wannan ilimin. Kamar yadda ka san miciji yana saba ya fita daga tsohuwar fatarsa, haka ya fice daga ilimin da Allah ya bashi. Fa atba'ahu shaytan, shaytan ma ya dawo shi yake bi. Da yana cikin mabiya shaytan, yanzu ya yi gawurta, ya girma, a gurin sa ma shaytan yake kokayar wasu abubuwa. Fa kana min al-ghawina, Allah ce ya tabbata cikin batattu masu sani su taki sanin su. Shine al-ghawi, tuban da Allah ya bashi sani amma ya taki sanin, ya abin da ransa yake so. Allah ce walau shi'na la rafa'nahu biha, da mun ga dama da mun ɗaukaka martabarsa da darajarsa da wannan ilimin da muka bashi. Walakinahu akhlada ila al-ard, amma shi ya zaɓi duniya, fattaba'a hawahu, sai ya bi son zuciyarsa. Allah ce misalin sa kamar kare ne, In ka bi shi yayi lallage, in ka ƙyale shi ma ya ci gaba da lallagensa. To haka san zuciya yake mai da mutum komai iliminsa. Idan san zuciya ya rufe masa zuciyarsa, to sai kaga cewa ya dawo kamar kare. Allah ya sifanta shi da kare. San zuciya wani abu ne da yake halakar da bawa. Nabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci abubuwa guda uku, ya ce suna cikin masu halakarwa. Yace hawan muttaba, shuhun muta' wa hawan muttaba wa ijabul mar'i bi nafsi. Tsananin rowa a bar yiwa biyayya. Mutum Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da cutar rowa, rowa mai tsanani, ba wai yayi ma wasu ba, har ga kanshi yi wa kansa rowa yake. Ba zai ci mai kyau ba, zai sha mai kyau ba, ba zai sa tufa mai kyau ba, ballantana ya kyautata ma wani. Ce wannan abu ne da yanzu nan zai kai mutum halaka. Wannan ɗabi'ar. Ɗabi'a ta biyu, hawan muttaba, ce ya riƙa bin san zuciyarsa, abin da ransa yake so kawai shi zai yi. Yana ganin gaskiya ya rintsa ido ya take ta. Allah ce wannan ma abu ne mai halakarwa. Sannan mutum ya dinga jiji da kansa, ya riƙa ganin ya fi kowa, ya fi kowa nagarta, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa ɗaukaka, ya fi kowa mutunci, ya fi kowa da daraja. Yana ganin kowa a ƙasar sai ci wani abu ne da zai halaka shi. To yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi cewa a cikin al'umman nan za a zo lokacin da san zuciyar zai mamaye ko ina da ina. Allah ce fa in annabi ya ce fa innahu sayakhruju min ummati aqwamun tatajara bihim al-ahwa kama yatajara al-kalabu bi sahibihi. Za a samu wasu mutane cikin al'ummata, wato cikin musulmi, wanda san zuciya zai mamaye su kamar yadda kare mai dafi idan ya ciji mutum dafinsa yake mamaye jiki ko ina cikin ƙanƙanin lokaci. Hatta la yabqa minhu mifsalun wala irqun illa dakhala. Ci har da zanto ba wata gaba, ba wata cijiya a jikinsa sai ya shige ta. To haka nan san zuciyar zai mamaye shi ta ko'ina, ta ko'ina ka bullo masa. San zuciya ne ya yi kabe-kabe tattare da shi. Nabi ce to za a samu cikin al'ummata waɗanda za su zama haka. Saboda haka ‘yan uwa mu kun shan zuciya, mu buɗe idan mutar yayin da gaskiya ta zo mu karɓe ta daga kowane ne take. Idan mutum ya ce zai bi san zuciyarsa, to zai zanto mai bauta wa san zuciya. Shi afara'aita alladhi ittakhadha ilahahu hawa afa anta takunu alaihi wakila. Baka ga wanda ya mayar da san zuciyarsa ba abin bautawarsa, abin bautarsa, za ka kasance kai mai tsaya masa? Nabi ba zai tsaya masa. Rubuci afara'aita alladhi ittakhadha ilahahu hawa fa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah. Allah ya ce baka ga wanda ya mai da san zuciyarsa abin bautarsa ba, Allah ya batar da shi yana sane, ya rufe zuciyarsa, ya rufe jinsa da zuciyarsa, sannan ya sanya murfi ya rufe idanunsa, baya jin gaskiya, baya fahimtar ta, baya ganinta. Allah ce to in ba Allah ba, bayan Allah kuma waye zai shiryar da wannan? Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ce wane ne ya fi bata? Akwai bataccen da ya kai wanda zai riƙa bin san zuciyarsa ya bar shari'ar Allah? Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalumai, domin bin san zuciya ɗabi'a ce ta zalunci. Wannan bin san zuciya ya zama abin ado a cikin al'ummar mu a yau. Mutane suna ganin gaskiya amma sai su sa kafa su shure ta, su take ta, su yi abin da ransu yake so. To babu shakka duk mutumin da zai bi son zuciyarsa to ya haramta wa kansa aljanna.
Ba za ka samu aljanna ba sai ka yaƙi zuciyarka, ka hana ta abin da take so wanda ba shi da kyau. Cewa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Allah ce duk wani wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Ubangijinsa ranar gobe kiyama, ya hana zuciyarsa abin da take so mara kyau, Allah ce to wannan aljanna ce makomarsa. Sannan ya ce wanda ko ya yi ɗagawa, ya nuna ya isa ya isa, shi ba za a kai shi ƙasa ba, shi ba za a yi nasara a kansa ba, shi ba zai risina ba, saboda haka shi abin da ya ɗauko ɗin nan ba zai taɓa sauke shi ba. Komai gaskiya da zai gaya masa, komai abin da za a gaya masa, zai tsaya, zai kafe. Daga wa athar alhayatar duniya, ya fifita rayuwarsa ta duniya, ba zai yarda ya ji kunya ba, shi ba zai yarda a rena shi ba, shi kaza shi kaza, duniyar sa rufe masa ido. Allah subhanahu wataala ce to wannan wutar jahimu ita ce makomarsa. Saboda haka ba za a samu kukuta ba sai an aje san zuciya. Inna nafsa la'ammaratun bisu. Allah ka raba mu da san zuciya. Da ƙarshe muna da kira tare da jan hankalin hukumar tarayya ta ƙasa, musamman shi shugaban ƙasa, game da wannan mutum da aka nada shugaban INEC, bayan irin nuna ƙiyayya da gaba da tsana da ya fito da ita ga al'ummar musulmi ta ƙasar nan. Yana daga cikin waɗanda suka jima da rubuce-rubuce akan yi wa wannan al'umma ta musulmi ta ƙasar nan ƙazafi da ƙage da sharri cewa ana kashe kiristoci. Yana cikin waɗanda suka ci zarafinmu tun ba yanzu ba. Ya rubuta takardu sun fi shafi 80, yana sukan musulmin Najeriya, yana tuhumar su da zalunci, yana tuhumar su da ta'addanci, yana tuhumar su da rashin gaskiya, yana kiraye-kirayen ƙasashen duniya cewa su shigo su kwaci kiristoci daga hannun musulmi a Najeriya. Wannan mutum kuma a ce an ɗauko shi an ba shi shugabancin hukumar zaɓe ta ƙasa. A ina kake zaton wannan mutumin zai yi wa musulmi adalci? A duk inda za a tsayar da ɗan takara musulmi da wanda ba musulmi ba, to ba za ka taɓa tsammanin wannan mutum a ƙarƙashin shugabancinsa ba zai ba wa musulmi gaskiya yayin da yake da gaskiya. Shi ko shugabanci ana son in za ka ba da shi, ka ba da shi ga mutumin da yake mai gaskiya, ba mara gaskiya ba. A ƙa'idar shugabanci ba, idan ka ɗauki mutum ka ba shi wani shugabanci, ka ga al'umma ba ta son sa, to sai ka cire shi ka kawo wani kasa. Wanda ita ce ƙa'ida ta shugabanci. Kana son ka samu zaman lafiya ne da al'umma da haɗin kansu. Ko da wanda yake na kirki ne ka sa al'umma ta nuna ba ta yadda ba, to a ka'ida sai ka aje shi ka ɗauko wani, tunda akwai wasu suna nan da dama wanda suka cancanta. Sai na Umar, Allah ya kama masa yadda, lokacin da ya tura Sa'ad ibn Abi Waqqas, ɗaya daga cikin sahabban da aka yi musu albishir da aljanna su 10, ya tura shi gwamna a Kufa. Mutanen Kufa suka zo suka ce baya sa san shi. Haka Sayyidina Umar ya cire shi. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya cancance ya zama halifa na al'ummar musulmi duka, ba wai garin Kufa kadai ba. Amma saboda adalcin Sayyidina Umar sai ya cire shi, saboda ya zauna da al'umma ya samu haɗin kansu a cikin abin da yake da shugabanci. Mutumin da aka yi wa albishir da aljanna, to bare mutumin da yake da tabo, ba ma tabo ba, yake da raunuka caba-caba a jikinsa, a ɗauke shi a bashi wani abin da ya shafi shugabancin al'umma duka, tunda duk abin da ya shafi ainihin ya shafi duka wani shugabanci da wani position da za a riƙe a ƙasar nan, tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila. A ƙarƙashin hukumarsa za a zaɓi, za a tabbatar da waɗannan shugabanni. A ce an ɗauki wani marar gaskiya an ba da shi, babu shakka in aka yi haka to ba a yi wa al'ummar musulmi ba, kai ba a yi wa al'ummar Najeriya ba ma adalci. Saboda muna ƙara kira ga shugaban ƙasa ya duba wannan naɗi da ya yi wa wannan mutum, ya cire shi, ya sa mutumin da al'umma za su yarda da cewa zai yi adalci.
Duk sanda ya ga gaskiya ita zai bi, ba zai bi san zuciya ba. Allah sa wannan kira ya shiga kunnensa, Allah sa ya shiga kunnen waɗanda suke da iko su gaya masa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, Allah ya kaɗe mana dukkan fitintunun da suke damun mu. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu arziki mai amfani, Ubangiji ya ba mu shugabanni masu gaskiya masu adalci. Ƙasashen musulmi da suke cikin wani yanayi, suke cikin wani yanayi mara daɗi na kashe-kashe da mace-mace da yaƙe-yaƙe, kamar ƙasar Falastin, Gaza da ƙasar Sudan. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu ɗauki, ya yi musu wannan damuwa. Allah subhanahu wata'ala ya kawar musu da zaluncin azzalumai da waɗanda suke goyawa azzaluman nan baya. Allah subhanahu wata'ala tabbatar mana zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasashenmu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.